Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda sai ƙarfe 10 na dare suka yi sallama, kowa ya yi gidansa, Fati da Muslima suka wuce. Abi kuma gida za ta kwana saboda Afra ta shirya da wuri. To a nan ne muka tsaya, yanzu ba za mu ci gaba. Tun ƙarfe 8 na safe su Abdul Nasir suka fito, sai da suka fara biyawa ta gidansu suka gaida Abba da Ummi, kana suka nufi gidan su Afra. Su Afra sun iso babu jimawa Fati da Musti suka iso, su Daɗi, Momi da sauran ma duk sun shirya sun gama komai. Kulle gidan kawai suka yi gami da addu'a, kowa ya shiga mota. "Inna, wani mota zaki shiga ne?" Afifa ta tambaya a hankali tana kallon Inna. "Ha, ina ruwanki? Ni da ke da jikoki ga su nan. Dama ina so in baki wani abu ne, amma tunda baki shiga namu, shikenan, that is your own cup of tea." Afifa na gama faɗar haka ta wuce ta nufi motar ya Abdul Nasir. "'Yar arziki ba tsiya, ke kika sani. Yarinya sai shegen muyanci, sai ka ce wata uwar mata. Ji wannan aiki." Sai lanƙwasa hannaye da harshe take wai "That is too neat." Ina na san abin take cewa tunda ban yi boko ba. "A ina lafiya na ga baki shiga motar ba ne? Kai ni buɗe mun na shiga, dan ba mutunci ne da ku ba, sai ka buɗe wa matarka yanzu ta shige, ina nan tsaye na san ku sarai." Murmushi Musti yayi sannan ya ce, "A haba dai inna, aiki ma you are special." Yayi magana yana buɗe mata motar. "Kai ni bani da wani yare can, dama yanzu wacce mai magana kamar uwar mata ta gama turanci ni, kai ma ka zo kana yi min. Allah bar mana ke ka Fati da ke gaban mota ta ce, "Ni dan Allah ku rabu da ni, kuna nan kuna zance, ga su can sun ɗau hanya. Mu ma yanzu za mu ɗau hanyar tamu hanyar," Musti ya ce yana dariya kaɗan. "To Allah ya sauke mu lafiya, amin amin." Kowa ya san tafiya zuwa Kaduna da Zaria ba wani tafiya ba ce cikin yardar Allah, don wasu ko awa ɗaya ba su yi a hanyar Zaria, su ma dai awa ɗayan suka yi kaɗan saboda ba su gudu sam, a hankali suka tafiya har suka iso. A wani ƙofar gida suka yi fakin da ke Jushi a nan Zaria. Sun fito kenan wani ƙanin mahaifin Momi na ƙoƙarin fitowa daga cikin gidan. Cikin fara'a da girmamawa Daɗi sauran momin da ke bayan shi suka same shi suna gaida shi. Gaba ɗayan suka shiga cikin gidan, amma inda su Momi suka shiga daban, inda su Daɗi ma suka yi daban. Inda alama gidan family house ne mai ɗauke da sassa daban-daban. An tarbe su tarba mai kyau masha Allahu, sai fa da ƙyar mariƙiyar Momi ta sauka daga fushin da take yi don har kuka ta yi. Su Afra ne suka yi ta bata haƙuri da Inna kafin ta haƙura ta sauka, ta yi ta sa musu albarka. Inna Safiya ita ce ta raini Momi bayan rasuwar mahaifiyarsu, ƙanwar mamansu ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Bayan rasuwar mahaifiyar Momi ne aka bashi ƙanwarta Safiya, ma 'ya ma suke da ita da mijin nata Malam Suleiman, wato mahaifinsu Momi kenan. Inna Safiya tsakanin da Allah ta raine su ba tare da ta nuna son kai ko bambanci ba har ta aurar da Momi don ita ce babba. Da farko Momi na ƙoƙari a kansu, amma daga baya ta bari tunda ta ga ba ita ce ta haife ta ba, ta daina musu komai, ta kuma daina zuwa ma baki ɗaya. Sai Daɗi, in Daɗi ya je shi ke musu komai tare da musu alkhairi mai yawan gaske. Tunda suna nan suka ba ma Inna Safiya labarin rashin mutuncin da Momi ta yi musu. Inna Safiya ta ce ta rabu da ita, ai duniya ce, su kam ta ƙara yi musu faɗa gami da nasiha mai shiga jiki. Duk wanda aka riƙe shi in har da zuciya ɗaya aka zauna da shi babu bambanci ko son kai, tsangwama, aka ɗora shi a hanya mai kyau, aka kawar da shi a hanya mara kyau, aka tsaya mai tsayin daka kan karatun shi da duk wani alkhairi, to ya sani in har ya juya musu baya ko ya ƙi musu biyayya wai dan ba su ne suka haife shi ba, to in har suka yi fushi sai ya taɓa shi, ko tsine mai suka yi sai ya bi shi. Don haka gyara ko sharri aka yi ma, ka yi alkhairi don ka fi so ko wajen Allah. Allah ya sa mu dace, amin. An sasanta komai, suna da sauran ƙannen Momi duk sun zo ana ta raha, sai bayan la'asar suka ɗauki hanya. Kafin su wuce Abdulnasir ya sauke musu catar na arziki da suka zubo a mota ba tare da sanin kowa ba. Afra ma 20K ta ɗaura a kai, haka Musti 50K ya ajiye musu. Dadi, ya Suleiman da ya Abdul duk sun yi musu alkhairi, sai godiya dai da sa albarka kawai suke yi. Momi ta ji daɗi sosai abin da Abdulnasir da Afra suka yi, yadda ta ƙara yi don Afra 'yar baiwa ce, bata san Ba ta son kai da bambanci 'yan Zaria da 'yan uwanta, amma ta kyauta musu ita da mijinta. Gode ma Allah ta ƙara yi da ya ganar da ita, ya fitar da ita daga cikin duhu. Nutsuwa ya ƙara shiganta sosai. Haka dai suka dawo lafiya cikin farin ciki. Momi ta ji kamar an sauke mata babban dutse a kai. Sai washe baki take tana jin daɗi. Gidan Afra suka yi don can Fati za ta kwana. Shi kuma Musti ya wuce gidansu. Ranar su Afra ba su yi bacci ba saboda labari da suke ta yi. Ga zaman Abdulnasir da Afra sosai ya burge ta, komai tare suke kamar ƙawaye. Ga Abdulnasir ko gaban waye kula da Afra yake yi, ita tun tana kunya yanzu har ta saba da su Ummi, babu ruwansu, su ma 'yan gayu ne wayayyu kuma. Da safe bayan sun kammala komai, gidansu Abdulnasir suka wuce don gaida Ummi, nan suka haɗu da Humaira ana ta bata labari, sai tu direba ɗin Ummi ya kai su gidan nasu. Zaune suke a ɗakin Inna, Afra na cin zogale sai Inna. Anti Zulaiha da Anti Farci da Afifa kuma ta wuce Islamiyya. Sisi, wai ina friend ɗinki Zara da Husna ne? Farti tace tana sa Afra hannu cikin kwanon zogale. Murmushi Afra ya sannan ta duk suna nan lafiya, Husna ma bikin ta saura kwana 22, dan ma an ɗaga ne sai next week ne. Da next week ne. Allah sarki, na so na zo bikin Zara wallahi, amma kin san halin Musti ya hana ni fita. Amma wannan insha Allahu zan zo. Allah ya yarda, ni sai na yi magana ma da kaina, wallahi ki na san sai yadda na ga kuna ɗasawa ai. Allah dai ya bai mu lafiya, bari na kai na kira su. Amin, Afra ta ce tana da lambar Zara, tana picking Afra ta fara yi mata iskanci wai ko tana da ciki ne. Kira a waya ma wahala yake bata, dariya Zara take yi dan ɗan hira suka yi sannan Fati ta ansa ita ma suka gaisa. Karshe ta kira Husna ma suka sha labari. Ku kun ishe ni, ku ba min ɗaki, Inna da ke fitowa da toilet ta ce, mu je ina kenan? Fati ta ce tana kallon Inna. Can muku, wato kun haɗe kai kuna ta zance babu mai bi ta kaina ma. Dariya suka yi sannan Afra ta ce, da girman kujerarki ba haka ba ne ba, ni tafi can. Ai za ki zo ki same ni ne har mazauni na, Fatima ai ba nan take ba. Haba tawan, Afra ce tana mai rungumo Inna, ke sake na karki ma Shu'aibu asarar uwa, ni ku fice min a ɗaki. Dariya kawai suka yi suka fice daga ɗakin, falo suka zauna suna hirarsu. Daddy, Anti Zulaiha, ya Suleiman da Abdul ne suka shigo falon, can sai mai Daddy ma suka shigo. Suna zaune suna hira sai ga Inna na cewa wato family a lalle ba a so na ji. Shi yasa ni ba a kira ni ba ko? Ta ƙarasa magana tana kallon su Afra. Daddy na ƙoƙarin magana ne phone nashi ya shiga ringing. Shigo yana ƙoƙarin picking call ɗin sai Fati ta ce, ba a ɗakin ki ake meeting ɗin ba? Kika koro mu? Inna na shirin yin magana suka ji Daddy na cewa Hafiz, duk kansu suka miƙe. Suka yi su ma suna cewa Hafiz a ruɗe daga can ɓangaren kam hawaye ne yake zubowa daga idanun shi. Ka yi magana ina jin ka, Daddy ya ce. Dan Allah, dan girman Allah, yan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Daddy ka zo ka fidda ni. Wallahi na tuba, ka yafe ni Daddy, sharrin shi ɗin ne ya ƙarasa magana cikin kuka. Naji, yanzu ka faɗa min abin da ya faru da kai. Ina ka shiga Hafiz? Ka tada mana hankali. Ganin yadda kowa da ke falon yana son jin muryar Hafiz ya sa Daddy ya sa phone ɗin a handsfree. Duk suna jin bayanin Hafiz, komai ya gaya masa bai ɓoye komai ba. Shiru Daddy yayi bai iya cewa komai ba, don wani zafi zuciyar shi ke yi tsabar baƙin ciki. Momi kam kuka take sosai, ita ce ta ɓata Hafiz har yanzu har ya zama haka. Ta san ita ce ba kowa ba, inda take duk abin da Hafiz ke yi ba taɓa tsawatar mai ko hana shi ba abu ba, kuma ta san ba mai kyau yake yi ba. Ita a ganin ta gata ne, ashe wuƙa ta ɗauka ta caka ma kanta bata sani ba. An tura shi ya karatu can da ya fi Abdul, sai ga Abdul har ya gama shi bai tsira da komai ba, sai zama furza da asarar kuɗin da ya sa ake yi. Suleiman ne ya ƙarfin halin ansan phone ɗin, gyaran murya ya sannan ya ce, kana ji ko Hafiz? Ina jin ka ya Suleiman, Hafiz ya ce cikin muryarsa da ke rawa. Yawa kada ka damu kaji, insha Allah za a nemo ma kuɗin jirgi da kuma kuɗin da za a ba su, insha Allah za ka dawo gida insha Allah kaji, insha Allah. Abdul, Afra da Fati suka ce, "Ok, muna kewarka gaba ɗayan mu, na san duk Daddy sun yi fushi da ni amma please ku taya ni roƙon su dan Allah, ya magana cikin muryar kuka. Ok, insha Allah kada ka damu, mu ma muna kewar ku gabaki ɗaya. Katse kiran Hafiz yayi saboda kukan da ke zuwa mai. Kowa na falon shiru kawai yayi, Momi sai hawaye take yi. Yanzu Hafiz ya yake so na yi saboda Allah? Daddy ya magana cikin damuwa. Ka yi haƙuri Daddy, Abdul ya ce. Na bashi duk wani farin ciki, na bashi duk wani gata daidai ƙarfina, na ɗaura shi a hanya mai kyau, amma duk Hafiz bai gani ba. Ya yake so na yi mai ne? Amma Afra ta tattara numfashin Daddy da sauri tana cewa, Daddy please dan Allah kar ka ma yaya Hafiz baki, insha Allah za a san abin yi, please Daddy ka ce ka yafe mai. Ta ƙarasa maganan hawaye na kangarowa daga idanunta. Suleiman, Abdul da Fatima haƙuri suke ta bashi. Shikenan Allah ya muku albarka, amin duk suka amsa mai. Inna kam.
Kamar an kafe ta don tsabar mamaki, amma tsakani da Allah abin da Hafiz ya yi min ya kyauta ne? Bai kyauta ba sam, suka ji Momi na cewa, sai da ta ɗaura da cewa, amma ku kanku sani, sai dai ku faɗa, kowa ya san ban ɗaura yara kan hali mai kyau ba. Na fifita su, na bambanta su, na nuna su su ne na daban, sun fi kowa. Na yi son kai, na yi zalunci, na yi baƙin ciki, na yi mugun hali da duk wani abu da kuka sani. Ni ya dace a fara yin hukunci kafin Hafiz. Alhaji, ni ya dace ka fara yi min baki kafin ka yi ma Hafiz. Mami ta ƙara magana cikin muryar kuka. Rungumar ta Afra ta cikin sauri gami da cewa, dan Allah Mami ki bar kuka. Please ki daina. Na bari Afra, amma dan Allah ki da Abdul ku yafe ni. Ni dai ba komai. Tuntuni na yafe miki wallahi. Abdul ma matsowa kusa da Momi yayi sosai. Kana ya ce, wallahi Momi ban taɓa riƙe ki a zuciyata ba. Kullum cikin muku addu'a nake da fatan alheri. Ni ma baki min komai ba wallahi. Dadi, Inna da Anta Zulaiha, Suleiman drama kawai suke kallo. Suleiman wani daɗi yake ji har cikin ran shi, Momi ta shirya abin da ya daɗe yana fata. Sai da ya ga su Abdul da Afra sun ƙara burge shi saboda daɗi har da hawaye ya yi. Haka Anta Zulaiha, Inna sosai su Afra suka burge ta, albarka kawai take sa masu. Dadi kamar wani side na zuciyarsa ne ya bar zafi. Ita ma Fati duk da kai ƙasa ta shiga yi ne tana neman gafarar su. Please sis, ki daina haka, baki komai ba, Abdul da Afra suka ce. Ni dai ku yafe min, shikenan komai ya wuce. Allah muku albarka duk, Momi ta tana murmushi. Inna ma albarka ta sa musu, haka Dadi ma. Anti Zulaiha na cikin addu'a Afifa ta dawo daga Islamiyya, zama ta yi ita ma aka karasa da ita. Sai bayan sallar isha kowannen su mijinta ya zo ɗaukan ta, Fati kuma gobe za su koma Abuja. Kwance take a jikin shi yana wasa da gashin kanta, na Afra ke faɗa mai kiran Hafiz da yayi. Da duk labarin da ya basu, addu'a sosai Abdul Nasir ya gami da cewa kar ta damu, za su magana da Suleiman da Abdul. Kai amma na gode, na gode sosai da komai da kai min, sweetheart. You are so sweet kam. Bata iya faɗan abin da take faɗa ba, ya kai wa bakinta wani wawan kiss. Kissing ɗinta ya yi sosai sai da ya gaji, dan kanshi ya sake ta yana kallon cikin eyes ɗinta sannan ya ce, "I love you, princess ina, I love you more, my prince. Ba na son jin komai, kawai ki yi bacci ki huta," ya ƙarasa magana yana shafa cikinta. Inye, wani yaro zai zama faza. Ki kira ni ko me kika ga dama, amma kwanan nan insha Allah zan zama baba. Kuma ai me ya katse ta. To ka bari na faɗa mana. To kawai ki yi bacci. A'a, ni yunwa nake ji. Zaro ido Abdul Nasir ya sannan ya ce, me kike so? Complex. Ok, to ki jira ni yanzun nan. Yayi magana yana sauka saman gado. Kankace mai har ya fice daga bedroom ɗin don haɗo mata complex ɗin. Fati ma ta faɗa wa Musti, shi ma ya ce zai yi wani abu a kai. Ƙarfe 11 suka iso gidan nasu. Bayan sun gaisa da mutan gidan, ɗakin Momi ta wuce, Fati ta bi bayan ta. Gyara zama Momi ta yi kara ta ce, to Fati, na ji kina complain akan mijinki, to wallahi ki riƙe shi da kyau. Duk wani mugun abu da yake, addu'a kawai shine abin yi, ki ta haƙuri. Dan nema shi Daddy da familinsa suka yi ta yi da ni. Kina inda bai yi haƙuri da halina ba da ƙila baƙin hali da mugun halina sun fi haka. Saboda haka haƙuri da juriya zaki yi, kuma ki dage sosai da addu'a. Abin da baki gane ba wanda ni ba za ki iya faɗa min ba, to ga 'yar uwarki na Afra, sai ki sanar mata dan za ta baki shawara mai kyau. Afra na da basira, nutsuwa da kuma hankali, kin ji ko? Eh Momi, na ji, insha Allahu zan yadda kika ce insha Allah. Yawwa, Allah ya muku albarka, amin amin Momi. Musu sun yi magana da Suleiman, ya ce in dai sun koma ko transfer sai ya yi, sannan ya roƙa Suleiman daga kar ya sanar da su Daddy. Gidan su Afra suka wuce don yi masu sallama, nan ma sai ki sanar da Afran za su dawo nan ba da daɗewa ba. Sai da suka yi sallar azahar sannan wani Hussein ɗan gidan su Musin nan da ke Kaduna ya kai su train station don train za su bi. Cikin kwana 3 su Abdulnasir suka gama shirya komai suka gama, kuɗin jirgin mutum biyu musu ya ba da, wato na Hafiz da ya Suleiman. Abdulnasir kam shi ma wadda zai biya kuɗin da prison ke buƙata. Kafin su wuce ya sanar da Ummi da Abba komai, goyon baya suka bashi gami da yi masa addu'ar fatan alheri, a ƙarshe suka sa mai albarka. Sun isa lafiya, ta suka tare kai su har masaukin su. Bayan sun yi sallah wanka suka yi gami da hutawa. Lambar da Hafiz ke kiransu da shi suka kira. Security ya haɗa su da Hafiz, nan suke sanar da shi isowansu. Hafiz ya ji daɗi sosai. Nan dai suka sanar da shi gobe insha Allahu za su iso. Hafiz ya ji daɗi sosai, addu'a kawai yake ta musu. Washe gari da sassafe suka isa wajen. Sai duk abin da ya kamata. Mamaki ya kama Hafiz, mijin Afra ne wai yake mai mutunci haka? Afra na kira sosai suna gaisawa, haka Farhi da Musi da su Daɗi. Cikin kwana 2 sun gama duk wani abin da ake buƙata Hafiz ya yi. Sai da suka ƙarasa 3 days Da Abdul Nasir ɗin ya yi shopping sosai a ƙasar, sannan suka ɗauko hanya. Ranar Afra gayyato Husna, Salamat ta yi da Afifa suka shirya lafiyayyen abinci mai rai da lafiya da drinks iri-iri. Gidan su Abdul Nasir suka fara tsayawa, suka ba Ummi na ta kana suka wuce nasu gidan. Yaya Abdul ne zai ɗauko su dan ta Kano suka sauka. Ƙarfe 4 na yamma suka iso garin Kaduna, lafiya ƙalau suka iso. Tun kafin motar ya gama tsayawa Hafiz ya fito wajen Momi, ya yi direct ya yi hugging ɗinta gami da cewa, "Momi, ina Daddy?" Ya ƙarasa magana yana kallon inda sa Afra Afifa da ke tsaye a wajen. Momi bata iya cewa komai ba. Ganin haka yasa Hafiz ya sake ta ya nufi wajen Inna. "Kai shiru Hafiz, kaji Dad ɗin naku yana nan lafiya lau." Inna tana shafa kan shi. Murmushi kawai yake ta masu. Kama hannunsa Abdullahi suka shiga cikin falon. Shi Hafiz kam san bai lura da gidan ba. Burin shi kawai ya haɗu da daɗin nasu.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.